To, Sarkin Yaƙi, ƙura dai ta kai ƙura, amma ina so ka tabbatarwa da Soja Mai Hoto Ɗanbatta maganan nan ta ba wanda ya ce a kame wanda ya taɓa amfanin naira miliyan 1 ɗan wanda kuka zo ka samu a jam'iyyar na ji kama yana ma ikirarin yana cewa ku koma rubabbiyar jam'iyyar ko da babu rufi ne ko menene. To, ina so ka kawo min mutum ɗaya wanda ya amfana da naira miliyan 2 ta gwamna, wanda ɗan tsohon APC ne, ba tare da shi aka dawo ba.
Shi wannan ba wai a Ɗanbatta ba, a gaba ɗaya a Kano State da muke da local government 44, wasu suna da mazaɓu 10, wasu suna da 11, irin su Bichi, irin su Municipal da sauransu, suna da mazaɓu 11 dai.
To, yanzu ya Ɗanbatta muke misali, mazaɓu 10.
Muna da mazaɓu 10 a Ɗanbatta. A tenure 2 da Ganduje ya yi shekara 8, an yi kansuloli, misali ma mu ɗauka a taƙaice mace guda 20, tunda kansula duk sanda aka gama gwamnati ana canza wasu sabbi, ba kowa ba ne yake samun dama ya Shigowar gwamna duka duka kwanan nan ya fara biyan, ya biya kansuloli a haƙoƙinsu.
ya koma.
Kuma dai irin su Bakwana, irin su a sauran mutane na APC, su ne suka ba gwamna shawara ya biya wayannan haƙoƙin, kuma ya ɗauka ya aiwatar. A iya Ɗanbatta kansuloli muna da su kace akalla guda 20, irin su babar Mahajiya Sadiya Yayin Malam, irin su yayin mu a kansulan Ɗanbatta Yamma na da Malam Nasiru Labaran, muna haɗe, irin su Sunusi Kanzo, irin su ga su nan.
Mai kuɗi Kanzo.
Mai kuɗi Kanzo, I'm sorry. Ga su nan suna da yawa. Wasu gwamna ya ba su miliyan 2, wasu gwamna ya ba su miliyan 7 7, wasu sun mallaki gidaje ba su da shi kafin a biya su, wasu ko babur ɗin hawa ba su da shi, amma a yanzu muna ganin su da falla fallan babura suna hawa, irin waɗanda mu da muka kafa gwamnatin ma ba ma iya hawa.
A wai su da sun ji wannan ma kuma ba su zo sun mai da soja.
To, shi yasa a wannan gaban nake kira da dukkan kansuloli na lokacin Gandu da suka sharɓi wannan romo na milamilan kuɗaɗe. Wannan tambayar da soja ya yi da ku yake, in har ba ku fito kun ba da amsa kun amfana da miliyoyin kuɗaɗe daga gwamna ba, to za mu dawo mu kirawo sunayenku da mazaɓunku da kuka fito, mu gaya duniya ga abin da kuka karɓa a hannun gwamna, ga kuma abin da gwamna ya baku da rasitai da duk wani document da aka baku. Wayannan kuɗaɗen muna da su. Idan ba ku fito kun bayyana wa soja ba, mu za mu fito za mu gaya muku kun amfana, kuma mu gaya duniya ga abin da ku amfana.
A yanzu ai ka riga ka faɗa duniya, tunda ka ce kansulolin da aka yi na baya ya biya su kuɗi, ai magana ta riga ta fito.
Kwarai da gaske.
Kawai dai su fito su ƙara kare gwamna ne.
Kansilolin da Abba yake aiki da su a yanzu, duk kansilin da kaga iya hawa mota, to ko dai speaker ne a local government ɗinsa, ko kuma dama ɗan kasuwa ne. A kan sabin councilors da suke kai yanzu, ai ba su ji daɗin da kansulolin Ganduje suka ji ba na zamaninsu da gwamna ya ba su wayannan Eh, ƙwarai kuwa.
na jam'iyyar da kuka zo ka samu kenan.
A nan ma gaban nake so roƙi mai girma gwamna a ƙara duba kansulolinmu, a ƙara musu allowances da wasu abubuwa saboda hidimar al'umma ga 'yan jam'iyya. Suna yawan samun challenges na rashin taimakon jama'a, kuma hakan ya samo asali ne daga kusan in ce ba zan ara bakin sun ci albasa ba, amma a watakila akwai yawan jama'a da aka yi musu da kuma ƙarancin abin da suke samu a gwamnatance. Duk da mun san gwamna yana ƙoƙari wajen ba su project, a kowane kansila ana ba shi project a mazaɓar shi ya je ya yi, ko ginin makaranta ko gyaran ta, suna ɗan samu, amma kuma akwai al'umma da yawa, kuma akwai nauye-nauye da yawa a kansu.
To, lokaci ya ja, Sarkin Yaƙi. Yanzu wannan saƙo wanda aka isar na ƙarshe, walau na jan kunne, walau na shawara ne, ko kuma a walau na ci gaban da al'umma za su ƙara samu a cikin wannan jam'iyyar da ka zo ka same ta, an ce mai rufi ce da kwano, kun baro mara rufi ko?
Gaskiya ne. Dama ai mun yi gudun irin wannan yawace yawace da muka shigo jam'iyyar APC ta hannun shugaban ƙasa wanda ya san amfanin al'ummar Kano a wajensa.
Shi shugaban ƙasa na yanzu kenan mai ci.
Bola Ahmed Tinubu, wanda zai ƙara cin zaɓen sa Allah ya da shekara ta 2027, domin za mu APC mai sak, ba wani ɗan takara da za mu eliminating ba mu zaɓe shi ba, daga kan Bola Ahmed Tinubu har zuwa kan kansila, za mu ba su gudunmawa. Da haka sakona na ƙarshe shine, tunda a gabar da muka yi magana muna magana ne akan Ɗanbatta, ina kira ga dukkan 'yan midiya ɗinmu da muke tare a wannan tsari, duk yayin da aka taɓa wani jagora a ciki ko wani ɗan takara, mu fito mu kare mutuncin shi ba tare da bias ba.
Kar ku shiru.
Hakan shi yake nuna haɗin kai, shi yake nuna muna tare, shi yake nuna muna aiki kuma tare, kuma shi yake nuna za mu yi nasara.
Kuna jin daɗin jam'iyyar kenan.
A'a, ai maganar jin daɗin jam'iyya ma ai Ai wani zance ne daban. Ai ka ce ana jin daɗi, tabbas kana kallo na ka san ina jin daɗi. Yadda ka san ni jiya ba haka nake ba yau, domin mun yi dace da mai gida, mun yi dace da ciyaman na ƙaramar hukumar Ɗanbatta. Duk abin da muke buƙata ya yi mana, ba mu da abin da za mu ce masa yau godiya. Sannan sako a sore na ƙarshe, soja ya sani ba wai fulotai da gwamna ya bawa 'yan dangwala ba. Mu tsofaffin 'yan Kwankwasiya, tun kafin mu shigo tsarin nan, ƙarƙashin mai bawa shugaban gwamna shawara kan harkar ƙungiyoyi na Abba Gida Gida, Abdulrashid Muhammad Fanda, mun je an mana screening a baya. Gwamna ya ba mu jarin 150,000 50, mu kimanin 5,000 a Kano. Gwamna kuma ya ce duk wanda yake a cikin wannan list ɗin zai ba shi fuloti.